Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Kano ta ƙaryata rahotannin ɓarkewar wata sabuwar cuta. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa har yanzu ba a kai mata takardar dakatar da Ganduje ba. Hukumar Alhazai ta ƙasa ta ce akwai yiwuwar a mayarwa da maniyyata rarar kuɗin da suka biya. Daga ƙasashen ƙetare, Isra'ila ta kashe uku daga cikin 'ya'yan shugaban reshen siyasar Hamas. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barka da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Kano ta ƙaryata rahotannin ɓarkewar wata sabuwar cuta a ƙauyen Gundutse da ke ƙaramar hukumar Kura. Jami'in yaɗa labaran ma'aikatar, Ibrahim Abdullahi, ya ce mutane bakwai ne suka mutu sakamakon tsananin zazzaɓin cizon sauro da typhoid. Ba wai wata sabuwar cuta ba kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana. Ya ce bayanan da suka samu daga binciken da sa ido da masana suka yi a ƙaramar hukumar sun nuna cewa zazzaɓin cizon sauro ne da cutar typhoid suka ɓulla a cikin al'ummar a watan Ramadana, kuma cututtuka ne sanannu. A halin da ake ciki, Abdullahi ya ƙara da cewa gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki sun ɗauki matakan shawo kan lamarin yayin da ake ci gaba da sa ido. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta gurfanar da mutum 104 da ake zargi 'yan daba ne a gaban wasu kotuna da ke unguwar Nomansland. An kama mutanen ne a wuraren hawan sallah da masarautun Kano ke yi a duk shekara a bukukuwan sallah. Kakakin rundunar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana haka a shafinsa na Facebook, inda ya ce ana zargin mutanen ne da laifuka daban-daban da riƙe makamai da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato tun daga lokacin da aka fara bukukuwan sallah ranar 10 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024, wanda kuma aka gudanar da hawa kamar hawan idi, hawan daushe, hawan nasarawa da kuma wato hawan fanisau. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu nasarar kama 'yan daba waɗanda ake zargi da harka ta daba, mutane guda 104, wanda an kama su da abubuwa daban-daban kama daga wato miyagun makamai da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Zuwa wannan lokaci, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da fada da cikawa, ya ba da umarni an gudanar da bincike na ƙwaƙwaf a babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda kuma kundin wannan bincike an miƙa shi ga ma'aikatar shari'a, wanda kuma ta ba da umarni a gurfanar da su a gaban kotuna daban-daban kamar majistare kotu mai lamba 25, kotu mai lamba 41 da kuma kotu mai lamba 70 da ke Noman's Land a nan cikin garin Kano. Yau 17 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024 an gurfanar da su. Wannan nasara ya biyo bayan tsaurara matakan tsaro da aka gudanar da kuma aka bayar a wannan bukukuwan sallah, wanda a cikin ikon Allah kuma an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da suke bamu a kowane lokaci.
A baya-bayan nan ma rundunar 'yan sandan Kano ta kama wasu da ta ce 'yan daba ne waɗanda kuma suke addabar unguwar Ɗorayi. Babban ɗan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wato Abdulaziz Ganduje, ya ziyarci shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhyi Magaji Rimin Gado. Wata majiya mai tushe da ta tabbatar da cewa Abdulaziz Ganduje ya goyi bayan kai mahaifinsa kotu bisa zargin cin hanci da rashawa. Kuma majiyar ta ce Abdulaziz Ganduje ya nuna ɓacin ransa game da cire sunansa da mahaifinsa ya yi ba da izininsa ba daga cikin daraktocin ɗaya daga cikin kamfanonin da ake zargi da handame kuɗin al'umma. A wani labarin kuma, jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta bayyana cewa har yanzu ba a kai mata takardar dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba daga muƙaminsa na shugaban jam'iyyar. Abdulkarim Kana, mai baiwa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a ne ya bayyana hakan a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja. A ranar 15 ga watan nan na Afrilu, wasu da suka kira kansu shugabannin APC a gundumar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan Kano suka dakatar da Ganduje.
Jim kaɗan bayan haka, kwamitin gudanarwa na APC a jihar Kano ya soke dakatarwar tare da hukunta shugabannin jam'iyyar na gundumar. Sai dai wata babbar kotun jihar Kano ta tabbatar da dakatar da Ganduje, tsohon gwamnan jihar, a wata ƙara da Ibrahim Sa'ad ya shigar a madadin shugabannin gundumar. Da yake jawabi ga manema labarai a Abuja, ya jaddada cewa waɗanda ke da hannu a dakatar da Ganduje ba mambobin jam'iyyar APC ba ne. A nan kuma an ƙara wa'adin muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambasada Umar Damagun. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa, Debo Ologunagba, ya ce jam'iyyar ta ɗauki matakin ne domin tabbatar da sulhu da haɗin kai a cikinta. Ologunagba ya bayyana haka ne bayan kammala taron jiga-jigan jam'iyyar PDP a masaukin gwamnan jihar Bauchi da ke Asokoro a garin Abuja. Ƙarin wa'adin ya dogara ne kan shawara da za a yanke a taron kwamitin zartarwa na ƙasa wanda za a gudanar a ranar Alhamis. Wasu rahotanni sun bayyana cewa lokuta da dama idan ƙusoshin jam'iyyar ta PDP na ƙasa suka cimma matsaya, taron ƙusoshin jam'iyyar yana amincewa da ita, amma idan an samu saɓani, sauran mambobin sukan kaɗa ƙuri'ar amincewa ko ƙin amincewa da batun. Maniyyata daga jihar Plateau a aikin hajjin bana sun roƙi hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta karɓi cikon kuɗin kujerarsu na Naira miliyan 1,900,000. Mahajjatan sun kuma buƙaci NAHCON ta taimaka ta karɓi wannan cikon kuɗin duk da wa'adin da ta gindaya na kammala biyan kuɗin ya wuce. Isa Abubakar, ɗaya daga cikin masu shirin zama mahajjatan jihar Plateau, ya bayyana takaicinsa yana mai cewa cikon ya faɗo musu a yanayi mai wuya, sannan kuma lokacin da NAHCON ta bayar na cika kuɗin ya yi kaɗan, inda ya ƙara da cewa suna ta faman haɗa kuɗin har da sayar da wasu kadarorinsu. Amma duk da wannan ƙoƙari da suka yi, NAHCON dai ta ƙi karɓar cikon kuɗin nasu. Idan dai ba a manta ba, NAHCON ta ƙara kuɗin kujerar sauke farali daga Naira miliyan 4,900,000 zuwa Naira miliyan 6,800,000 a watan Maris da ya gabata. To a wani labarin kuma, shugaban hukumar alhazan ta ƙasa wato NAHCON, Alhaji Jalal Arabi Ahmad, ya ce akwai yiwuwar hukumar ta mayar wa maniyyata rarar kuɗin da suka biya sakamakon karyewar farashin dalar Amurka. Alhaji Jalal Arabi ya shaida haka ne a wata hira da wata kafar sadarwa wadda kuma hukumar alhazan ta wallafa a shafinta na X. Ya ce in dai da rai da lafiya kuma idan dai su ne akan kujerar, to ba za su zauna akan haƙƙin kowa ba. Inda ya ƙara da cewa za su tabbatar sun biya rarar kuɗin. To sai dai shugaban hukumar ta alhazan bai faɗi lokacin da za a mayar wa da maniyyatan rarar kuɗaɗen nasu ba. Amma dai mafi akasari a lokuta daban-daban hukumar alhazai kan mayar wa alhazai rarar kuɗaɗen ne bayan kammala aikin hajji. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Rediyo kan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. Kuma ku kalli sauran shirye-shiryen namu ta YouTube duk @MuhasaTVR. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Wasu 'yan bindiga sun kai farmaki ƙauyen Anguwar Danko da ke mazaɓar Kakangi a ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. Rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'addar sun tilastawa mutane masu yawa shiga daji a ƙoƙarin yin garkuwa da su. Ga Hauwa Abubakar Sadiq da ci gaban rahoton.
'Yan bindiga da yawa ne suka mamaye garin da yammacin Laraba, suka yi ta harbi kan mai uwa da wabi. Wasu ganau sun bayyana cewa yanzu haka 'yan bindigan sun fara tafiya da mutanen ƙauyen zuwa cikin daji. Wakilin Kakangi a Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Honorable Yahaya Musa Ɗan Saliyo, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya bayyana cewa har yanzu bai samu cikakken bayani ba dangane da adadin mutanen ƙauyen da aka sace, amma ya tabbatar da cewa suna da yawa. Ɗan Saliyo ya Nuna damuwarsa kan faruwar lamarin, inda ya ce akasarin waɗanda harin ya ritsa da su maza ne kuma da yiwuwar an yi asarar rayuka. Ya kuma jaddada buƙatar tura ƙarin jami'an tsaro su tare hanyoyi domin daƙile yunƙurin 'yan bindigar. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, ASP Mansur Hassan, ya ce zai tuntuɓi yankin domin jin cikakken bayanin kafin ya yi magana. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa.
To a yau Alhamis hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a gaban kotun tarayya da ke zamanta Abuja, kamar yadda ta wallafa a shafinta na intanet. Za a gurfanar da shi ne a gaban mai shari'a Emeka Nwite tare da wasu mutane uku da ake tuhuma, Ali Bello da Dauda Suleiman da kuma Abdulsalam Hudu. Hukumar ta maka Bello da sauran mutane ukun a gaban kuliya ne bisa wasu tuhume-tuhume 19 da suka shafi karkatar da kuɗi har naira biliyan 80. Shirin gurfanar da tsohon gwamnan na zuwa ne bayan kotun tarayyar ta amincewa EFCC ta cafke Yahaya Bello domin ya fuskanci shari'a. To a nan ma dai hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta yi gargaɗin cewa ba za ta sake lamuntar wani ya kawo mata cikas ga ayyukanta ba. EFCC ta yi wannan gargaɗi ne a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X, wanda kuma hakan na zuwa ne bayan da hukumar ta yi rashin nasara a yunƙurinta na cafke tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a jiya Laraba a babban birnin tarayya Abuja. An ce a lokacin da gwamnan jihar Kogi mai ci Usman Ododo ya isa gidan magabacin nasa, jami'an tsaro na shirin kama Bello da ƙarfin tsiya. Bayan jiran sa'o'i, EFCC ta ƙara girke ƙarin jami'anta a layin Benghazi a wani yunƙuri na kama tsohon gwamnan da ƙarfi kamar yadda ta yi wa tsohon gwamnan Imo Rochas Okorocha. To a jihar Ibadan kuwa, kotun majistare ta Iyaganku da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo, ta bayar da umarnin tsare wasu mutane 29 da ake zargi da fafutukar neman kafa ƙasar Yarabawa saboda yadda suka afka harabar sakatariyar gwamnatin jihar kuma suka yi mata ƙawanya. Ga Zubaida Abubakar Ahmad da ƙarashin labarin.
A ranar Laraba ne aka gurfanar da mutanen bisa zarginsu da hannu a harin da suka kai kan sakatariya da kuma ofishin gwamna, ko da yake harin bai yi nasara ba. A kwanakin baya ne mutanen da ake zargi suka rufe ofishinsu suka yi diran mikiya kan sakatariyar jihar suka kafa tutarsu kafin jami'an tsaro su tarwatsa su. Mutanen waɗanda ke fuskantar tuhume-tuhume bakwai kan haɗa baki da cin amanar ƙasa da kuma shiga haramtacciyar ƙungiya da riƙe makami cikin jama'a da kuma aikata abin da kan iya jawo barazana ga zaman lafiya da kuma mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba. Cikin waɗanda ake zargi har da wata matashiya da manyan mata biyar, an tsare su a gidan gyaran hali da ke Ibadan bisa umarnin babban rajistara Olabisi Ogunkanmi. Daga bisani kuma mai shari'a ya ɗage sauraron ƙarar zuwa 1 ga watan Agusta. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
To idan muka tsallaka ga ƙasashen ƙetare kuwa, Isra'ila ta kashe uku daga cikin 'ya'yan shugaban reshen siyasar Hamas wato Ismail Haniya da jikokinsa huɗu a wani hari da ta kai zirin Gaza ta sama a makon da ya gabata kafin a fara sabuwar tattaunawar neman tsagaita wuta a Alƙahira. 'Ya'yan Ismail Haniyeh uku da Isra'ila ta kashe su ne Hazim da Amir da kuma Muhammad, kuma ta kashe su ne tare da nasu 'ya'yan huɗu ƙanana a daidai lokacin da suke cikin mota a kan hanyarsu ta kai ziyara gidan 'yan uwansu da ke sansanin 'yan gudun hijira a Al-Shati a yammacin Gaza bayan kammala azumin Ramadan. Jikokin Ismail Haniyeh huɗu da Isra'ila ta kashe sun haɗa da mata uku da namiji ɗaya waɗanda Hamas ta bayyana sunayensu kamar haka: Mona da Amal da Khalid da kuma Razan. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe dakarun Hamas uku a tsakiyar zirin Gaza, inda suka ƙara da cewa su ne 'ya'yan Haniyeh kuma mambobi a rundunar Hamas. To ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu. An ji cewa ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta ƙaryata rahotannin ɓarkewar wata sabuwar cuta. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa har yanzu ba a kai mata takardar dakatar da Ganduje ba. Hukumar alhazai ta ƙasa ta ce akwai yiwuwar hukumar ta mayarwa da maniyyata rarar kuɗin da suka biya. A ƙasashen ƙetare kuwa, Isra'ila ta kashe uku daga cikin 'ya'yan shugaban reshen siyasar Hamas.
To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa a huta lafiya.